Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar bariki, kashi na 12. Muna iya tafiya mu gaida mamma? Ta lamshe idanuwa tana murmushi. Da gudu ma? Duk suka yi dariya kafin Haris ya miƙa mata ruwan roba da ya siya zai sha. Ƙwaya ga wannan, sauka ki wanke fuskar taki. Ki ɗan yi kwalliyar nan mana, haba bebin su. Hararsa ta yi a wasance kafin ta narkar da fuska. Abu ba taka bace? Ya dube ta kafin ya basar da zancen ta hanyar fitowa ya buɗe ɓangarenta. Ya amshi robar ruwa yana ƙoƙarin buɗewa ya ce, "Jiyo ki wanke fuskarki." Ba musu ta gyara ta miƙa hannunta na hagu. Yana zuba mata tana wankewa har fuskar nan ta yi fayau. Bebin ta gaske ta bayyana, sannan ya zagayo ya buɗe buɗin ya ɗauko mata handbag ɗinta ya shigo mota kafin ya dire mata akan cinya yana murmushi. "A yi makeup please." Murmushi ta yi kafin ya addu'a ya ɗaga gilashin ya kunna AC. Ya sanya masa karatun Qur'ani don ƙara nutsar da zuciyar Taslim, daga bisani ya ja mota suka ɗauki hanyar Kazaure. Ita kuwa ta hau fenta kyakkyawar fuskarta da kwalliya, sai dai ba ta da yawa. Bayan kammalawa ta dubi shi. "Baka sanar da ni abin da zai ka je garinmu ba." Dam, gaban Haris ya buga. Shaf ya mance da ainihin salar zuwansa Kazaure sai yanzu da Taslim ta yi masa tambaya. Ashe fa mata aure zai je zaɓa. "Kayi shiru." Ta faɗa tana tsare shi da manyan idanuwanta masu matuƙar ɗaukar hankali. Lamarin da ya haifar masa da matsananciyar faɗuwar gaba da wani irin yanayi da bai san musabbabinsa ba. Kafin ya farga, sitiyarin ya soma ƙoƙarin ƙwacewa daga hannunsa. Ya ɗan dube ta. Ya riga gama tabbatar wa kansa cewa Bebi kyakkyawa ce ta gani a faɗa. Tabbas ba ga laifi ba da ke biyu yake makale mata. Domin kuwa idan zaka biyo wa kyawun halitta da surarta, to ba za ka san sanda zaka faɗa tarkonta ba. Ya yi murmushi kafin ya ce, "Garin iyayena ne." Ta fidda ido kaɗan, fuskar ta a washe. "Haba, ashe kai ma ɗan garinmu ne? To wanda na kana da kyau kamar aljani." Kalanta kawai ya sakar mata wani irin murmushi da sai ta ji shi har tsakar kanta. Ta san tun haɗuwarsu ta farko tana jin wani al'amari kamar baƙo game da Haris. Sai dai ita kanta ta san Haris ya fi ƙarfinta. Me zai yi da irin ta ‘'yar bariki? Ta mai da kanta ta kwantar tana sauraron karatun Alƙur'ani mai girma. Shi ɗin makogin tunani ya faɗa. Anya bai faɗa tarkon ‘yar bariki ba kuwa? A'a, ban faɗa ba. Kawai dai ina girmama ta ne a matsayinta na wacce take buƙatar taimako. Ina kuma tausaya rayuwarta ne. Ya faɗa haka a ransa. Hankalinsa a tashe, natsuwa sam ta ƙi samun mazauni a ƙwaƙwalwarsa da jikinsa. Yana zaune sai faman kiraye-kirayen waya yake yi. Daga ya kira Manal sai ya koma Dalal kafin a ƙarshe ya ji ta bakin Hibba. Mami ma ya kira ta sau ɗaya, sai dai ita kanta ba ta da labarin duniyar da Bebi ta shiga. Zuciyarsa ta yi baƙi har hasko Bebi yake kwance a ƙirjin wani namiji. Kishi matsananci ya kama shi wanda har ya janyo sauyawar kalar ƙwayar idonsa. Tun tsawon daren jiya take lura da mijin nata. Hakanan ko lokacin da ya fidda kunya ko shayi yake waya a gabanta duk tana sauraro. Hankalinta ya tashi jin cewar mace ce ta rikita mata mijinta haka. Ta soma sharar ƙwalla, sai dai gogon bai san tana yi ba. Kwata-kwata ma bai ma san da wanzuwarta ba, sai sambatu kawai yake yi a fili. "Ina kika je? Wani ɗan iskan kika samu har kika kashe wayoyinki, bebi na?" Ire-iren abin da yake faɗa kenan maganar ta katse shi. "Wace ce haka, Prince?" Ya dube ta, gaba ɗaya bai ma san tana falon ba. Tsaki ya ja miƙe ɗauki wayoyinsa ya shiga ɗaki. "Yanzu akan wata 'yar iska kake?" Fusgota da ne a fasace ya sanya sauran maganar makalewa a fatar bakinta. Ya jijjiga ta cikin tsawa ya ce, "Ko da wasa kika kuskura kika ƙara kiran bebi na da iska, wallahi Yasmin sai kin raina kanki." Ta fuskar jikinta tana hawaye, ita ma a fusace ta ce, "An faɗa ɗin 'yar iska, 'yar bariki." Tas ya kwashe ta da mari. Kafin daga baya hankaɗa ta ta bigi bango ya nuno ta da yatsa. "Wannan kaɗan kika gani, wallahi akan bebi zan iya rabuwa da ke, Yasmin. Sannan ki sa a ranki bebi sai ta shigo gidan nan a matsayin matata." Ya kwashe wayoyinsa da suka tarwatse a ƙasa ya yi ɗaki ya buga ƙofar a fusace. Yasmin ta tsorata ainin, miƙewa ta ta nufi ɗakinta. Mayafinta da fas ɗinta da kuɗaɗen ta ɗauka ta sau ɗiyarta Nasirin da ke bacci ta yi waje. Ta rantse ba za ta kwana Abuja ba kuma a gidan mutum irin Kefi. Mai gadi yana tambayar ta ko lafiya, ta daka mishi tsawa. "Buɗe min kawai." Ya yi mamaki idan bai san hajiyar tasu da haka ba. Akwai ta da girmama na gaba da ita komai ƙanƙantar matsayinsa. Mace mai hankali da tunani ga far'a da haƙuri. Ba musu ya buɗe a hanzarce ta sanya kai ta fita tana zubar hawaye. Ƙarfe 3 da mintuna na rana sai ga su a Kazaure. Gaba ɗaya garin ya sauya wa Bebi har ma ta kasa sanin ta inda za ta so kwatanta masa gidansu.
Ga mamakinta sai ta ga yana ta shiga wurare, bai tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar gidan Lema. Tabbas gidan kakan nata ne. Duk da ya so ya sauya mata sakamakon fenti da shukoki da aka ƙara masa. Ta tsaya cak tana ta kallon tsohon da ke zaune akan tabarma tare da maƙota suna ta hira. Sai dai su ma hankalinsu yayo kan motar. Fitowar wata yarinya ƙarama ce ta ba su mamaki, tamkar an tsaka kara ita da bebi. Suna tsananin kama. Tana ta wani yanga irin na ƙananan yara masu iya yin nan. Ta isa ga tsofaffin nan ta zauna a saman cinyar tsohon nan. Haris da Baby suka dubi juna. Ganin hawaye a fuskar Baby da kuma murmushi ya sa ya girgiza mata kai. Ta kwashe su da hannunta. Haris, ka yi min abin da har abada ba zan mance da kai ba. Ka samu babban gurbi a cikin zuciyata. Ina jin ka sosai a jinin jikina. Kana yawa a kowane sassa na jikina. Wallahi ba zan taɓa mancewa da abin da kai min ba. Na gode sosai. Ya ji maganganunta har cikin ƙoƙarinsa. Ya kasa ɗauke idanuwansa daga ganinta. Ya rasa me yake ji game da ita. Ji yake tamkar kada su rabu. Ina ma za su shekara a haka? Idan har za su yi haka, ba jin zai damu. Murmushin na nata wanda yake ƙara ta mishi da tsigar jiki ta ƙara mishi. Fito mu je, gaskiya ka bari ka huta sai ka ƙarasa gida. Ya girgiza mata kai ya saki lallausan murmushi idanuwansa a kanta. No, ki bari zan shigo anjima, kin san gobe zan tafi. Zan zo mu gaisa sai na kai ku ki gaisa da kakannina. Ta ce masa fuska, ƙwalla ta ciko idanta. Gobe za ka tafi ka bar na Haris? Magana ta shige shi, yana ƙara jin zuciyarsa tana shiga wani irin yanayi. Gwangwasa gilashin da aka yi ne ya maido da hankulansa wurin. Haris ya sauke gilas ɗin, kasancewar gilashin yana da duhu. Ɗan saurayi ne yana murmushi ya ce, "Malam, tambaya kuke yi ne?" Haris ya girgiza masa kai, Baby ta sanya dariya. "Baharu!" Ta faɗa kafin ta fito. Da gudu ta isa ga kakanta wanda da alama shi kam ya riga ya gane ta, domin gaba ɗaya ya miƙe yana farin cikin ganinta sosai. Ta rungume shi kafin kuma suka zauna ta saki kukan farin ciki. Zuciyar Haris ta yi ba daɗi, ba abin da ya tsana sama da kukan nan. Dole ya sa ya buɗe motar ya fito suka gaisa da wanda ta kira da Baharu. Taslim, kukan na menene kuma? Me ya samu hannun naki? Ta share fuskarta ganin yanayin Haris ɗin shi ma kamar bai ji daɗin ganin hawayenta ba. Ta duba hannun kafin ta ce, "Buguwa ce na malam, amma yanzu da sauƙi sosai ma." Tsohon ya ƙura wa Haris ido da murmushin shi wanda wannan halittar shi ce. Da wuya ka ga fuskarsa wannan murmushin ya gushe. Yaro, kana min yanayi da amini na Hussein. Furucin malam ya sa Baby zuba wa Haris ido kasancewar ta san Baffa Hussein sosai. Jefi jefi ta kalli a gidansu a baya idan ta zo, domin har Baffa Hussein ɗin yana nuna mata ƙauna. Har takan yi mamaki irin soyayya da shaƙuwar da ke tsakanin waɗannan bayan Allah guda biyu. Haris cikin murmushi ya ce, "Lalle ma tsohon nan, tabbas idan na koma sai na faɗa Baffa kamance da autan jikansa Haris." Mamaki ƙarar ya sauka akan fuskar Baby haɗa dariyar nan tata mai burgewa. Haris ya ɗaga mata gira yana murmushi. Malam kuwa haƙora ya washe ya rungumo kafaɗa Haris yana dariya, sauran tsofaffin uku su ma suna taya shi. Allahu, dama kai ne Harisu, haka ka girma? Lalle Harisu ba ku da zumunci. Da a ce kun yi halin iyayenku to da ba haka ba. Ina ɗan wurin auta? Yana nufin Alhaji Idris. Yana can Abuja da zama, ka yi haƙuri ɗan tsoho, ba rashin zumunci ba ne, ayyuka ne sun riƙe mu a can. Malam ya jinjina kai, Baby kan murmushi take yi yayin da ta kasa ɗauke fararen idanuwanta akan kyakkyawar fuskar Haris. Wanda samun namijin da ya haɗa komai irinsa a fannin kyau na sura da halayya abu ne mai matuƙar wahala a wannan zamanin. Ya kallo ta, da azamar miƙewa tsaye tana basarwa da cewa, "Bari daga kishiyoyina, da ana ɗan tsawo kada ku bari yanan nawa ya gudu yanzu, tunda kaga ko abinci ba mu ci ba." Har sai hararo ta yana murmushi. Ta mishi gwalo kaɗan, malam ya yi dariya. Ai babu inda zai tafi yanzu. Ba da shigar da yayin naka ɗakin ku yayi alwala ya zo mi sallah sai ya ci abinci ko? Suka miƙe, tuni Baby ta gaba tana faɗin za ta turo yaro ya shigar mata da akwatinta. Bangaren Yasmin banda kuka ba abin da take yi. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta, mamakin Kebi ya cika ta. Tun a hanya take ta kiran wayoyin yayin nata, amma tana ta ringin bai ɗauka ba. Ta ci kuka har ta ƙoshi. Ganin baya kusa ne ya sa ta mishi dogon text inda ta gutsara mishi halin da ke ciki game da Kebi da kuma tahowar ta Kano da ta yi. Da ƙarshe ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Murna da hira ta karaɗe tsakanin mutanen gida bayan da Baby ta yi wanka da sallah. Tana sanye da doguwar rigar kanti a lokacin tana zaune tana cin abinci ana ta hira. Maƙwabta sai shigowa suke yi, Gwaggo Hajara ma ta zo da kwananta. Kowa ga bandejin hannunta sai ya tanka, tana rufe su da faɗin buguwa ce ta yi. Wayoyinta ko har lokacin aka suke ta jona su a caji.
Salamar da aka yi ne ya maido hankulansu. Haris ne a gaba, sai ya yi Musti a baya. Ganin ya Musti ya sa Baby sakin ihu, ta miƙe ta rukunkume shi suna dariya farin cikin ganin juna. Gaban Haris ya shiga dukan uku uku, haka kawai ya tsinci kansa da jin haushin wannan rungumar da Baby ta yi wa wani. Ya Mustina, ashe da rabar rai ya ƙara ganin rai a tsakaninmu? Sai kuma ta soma hawayen farin ciki. Ya Mustina. Ya maimaita a zuciyarsa, ashe har yanzu Baby bata mance da shi ba. Har lokacin hannuwansa haɗe da na juna. Haris ya kau da kansa ya wuce zuwa ga mutanen gidan suna gaggaisawa, kasancewa Gwaggo Hajara ta samu labarin kowane ne auren Baharu, wanda dama shi ya kai mata tsegumin zuwan Taslim. Nan fa murna ta ƙaru, suka shiga tambayar sa mutanen Kano yana amsawa. A ƙarshe ya musu sallama bayan ya dire musu rafar 'yan 500-500 guda biyu. Ya miƙe suna faɗin ya bar shi, amma ya azama ya nufi waje. Ganin haka Taslim ta bar hira bayan rabuwa da Musti, ta bi bayansa da sauri. Gani yana shirin wucewa zauren su ya sa ta azamar riƙo hannunsa. Wannan ya sa shi juyowa ya watsa mata wani irin kallo da ya kama da na farkon ganinta da shi. Ta saki hannun, da yake kanta a waye yake, sai ta nuna kamar bata gane me yake nufi da yanayin fuskarsa ba, ta maraice murya ta langabar da kanta. Yanzu tafiya za ka shine babu ko sallama? Ya ɗan a baki yana mai murza hannuwansa cikin aljihun wandon jins ɗinsa. Ya ɗaga kafaɗarsa. Gani kina ta hira da 'yan uwanki, bana son na katse ki. Murmushi ta kawai, ta soma fahimtar wani abu kaɗan akan fuskar Haris. Mai yiwuwa yana ɗauke da ciwon da ita ma take ɗauke da shi. Ya katse mata tunani. Zan wuce. Ga mamakinsa sai ga ta durƙusa har ƙasa tana duban shi. Har na rasa manyan kalaman da zan yi amfani da su kuma wurin yi maka godiya, yayana. Ka yi jihadi babba wurin ceto rayuwata daga halaka. Daga yau na baka matsayi babba a gare ni. Zuwa yanzu ba ni da wanda ya fi ka. Ya katse ta shi ma ta hanyar yin durƙuso a gabanta. Yana kafe ta da manyan idanuwansa masu ƙara mata ciwon da ke ranta. Sai dai ita kanta tana raina kanta a gaban Haris duk haɗuwarta. Gani take ita tsumma ce a gabansa. Ita kanta ta riga ta san babban goro sai magogin ƙarfe. Mai namiji irinsa zai yi da irinta? Ta kau da kanta daga dubansa, ganin ba shi da niyyar kau da nasa idan a kanta. Wai dama za ta taɓa jin kunyar yin wani abu a cikin mutane? Ba taɓa kawo hakan ko a kanta ba. Ya katse ta a karo na biyu ta hanyar miƙewa. Tashi, Taslim. Ta miƙe tsaye, bai ƙara dubanta bai ce, Kina iya rubuta min lambar wayarki, wataƙila na leƙo gobe kafin na wuce. Har ya soma tafiya sai kuma ya juyo ɗauke da murmushi a saman fuskarsa wanda ba taɓa ganin irinsa a tare da shi ba. Sannan ki sani, a matsayin ƙanwata ke Taslim, ba na buƙatar ki yawaita godiya a gare ni. Ki ci gaba da godewa Allah. Hakanan ya dace ki istibra'i, sai Allah ya ƙaddara saduwar mu, Taslim. Ya soma tafiya da baya da baya, hawaye ta ji sun taho mata yayin ta juya za ta fita da sauri. Ta tsaya cak tana bin shi da kallo, zuwa lokacin hawaye sun sauka saman fuskarta. A gaban idanuwanta ya juya motarsa, bai ƙara ko kallon ƙofar gidan nasu ba. Small, ta ji muryar ya musu ya faɗa ta bayanta, wanda ya fargar da ita a inda take. Ta dube shi tana murmushi yayin da shi kuma damuwa ta sauka a saman fuskarsa. Kin tsaya a nan, ko baki so ya tafi ba ne? Abinka da wacce bata iya ɓoye damuwarta ba ta ce, Ban so ba, ya tafi ya bani da damuwa mara misaltuwa. Sai dai ya ce wataƙila kafin ya wuce zai zo mi sallama. Musu ya ƙura mata ido yana kallon ƙwayar idanuwanta. Akwai wani kwantaccen sirri game da Haris a cikin su. Ƙanwata, are you in love? Ta yi tsayi domin ba ta yi mamakin jin wannan tambayar ba. Inda take sanya musu nata kenan, don yana da gano damuwar ta kowace iri ce. Ta basar ta hanyar dariya ta soma tafiya tana faɗin. Ya musti na kenan, ina Haris ina mace irina. Ya riƙo hannuwanta wanda ya sala tsayawarta. Ya jawo ta baya kaɗan yana dubanta da idanuwansa da suka bayyana ɓacin rai da damuwa ƙarara a cikinsu. Mamaki ya hana Baby magana, sai ya riga ta da cewa, Ya ke irin wannan maganar? Wa zai yi mace kamar ki? Ko kina da wani aibu ne? Ya ƙara shi bayan ya sake ta yana murmushi a sanyaye. Ba ta yarda da kanta hakan yayi niyyar faɗa ba sakamakon zafin da ya nuna a farko. Ba ce mishi komai ba, dan murmushi kawai ta yi. Daga sai ta wuce. Ya bi ta da kallo fara a ɓace, wai daman Taslim ba son shi take yi ba kamar yadda shi ya jima yana ƙaunarta. Ya mustina, ya mustina, me hakan yake nufi? Tsaki ya ja, sai ji ba zai iya komawa cikin gidan ba ma, kawai sai ya gaba zuwa gidansa har babu daɗi domin ya lura Haris ya samu gurbi a zuciyarta. Mutanen gidan sun yi farin cikin ganinsa sosai. Na aka shiga hidima da shi, sai abinci ake ajiyewa a gabansa. Hankalin Haris ko kusa baya kan 'yan matan da suka haɗe cikin kwalliya suna ta shawagi a falon wurin kawo mishi abinci. Ya tabbata an riga an ba su labarin abin da ya kawo shi. Sai hirarsu kawai suke da kakarsa Hajja. Ko da ya kammala miƙewa ya nufi sashin kishiyoyin da suka gaggaisa kafin ya nufi ɓangaren kakansa Malam Hussein.
Nan ma suna hira yake sanar da shi tare suka zo da Taslim ɗiyar Goggo Maryama, 'yar Aminin Salima. Ai sai Malam Hussein ya tashi zaune, fuskarsa a washe sosai. Jikar Abdulmalik ce ko? Ikon Allah. Dama kun san juna ne a can Kano? Har zai rasa amsar da zai bashi, a ƙarshe sai ya ce, "Eh, mun san juna, tare muka yi makaranta. Sai dai ban san ma 'yar Goggo Maryama ba ce ba, sai da muka haɗu ita, ita ma za ta zo nan, anan take bani labari." Kakan nasa ya dariya, cike da mamaki ya ce, "Gwaggo ɗan tsoho, wani irin aminta ke tsakaninka da Liman? Na lura kuna ƙaunar junan ku fiye da tsammani." Jin tambayar ya ƙara sanya malam dariya farin ciki. Ba za ka gane ba Harisu. Ƙaunar da muke wa junanmu ta samo asali tun daga kan iyayenmu da suka rasu. Suna da ƙarfin zumunci, shi yasa mahaifina ya sanya min sunan mahaifin Liman, wato Husaini, yayin da shi ma sunan nawa mahaifin Abdulmalik. Bayan haka Allah ya riga ya sanya mana ƙaunar junanmu, wanda muke burin wata rana mu ƙulla zumunci da zai ɗore. Sai dai ka san a wannan zamanin ba a yi wa yara dole, amma har gobe ban bar burin wasu cikin jikokin ba su share mana wannan hawaya. Har zai murmushi, Baffa ya katse tunaninsa. Ina fata kai abin da ya kaka ko? Har zai haɗe fuska. Na rasa wace zan zaɓa domin na lura jikokin naka akwai yanga. Duka mama suke min da juna. Suka yi dariya ya ce, "Ja'iri, ko kana wanda ba za su nuna mutanen ka tsaro kyawawan mata ba. Yasa har zuwa yau ka kasa zaɓen mata aure. Kada ka damu, ka nutsu ka zaɓa, ba zan taɓa bari Aliyu ya maka dole ba." Da kaka suka taɓa hirarsu ta zumunci kafin har sai mishi sallama ya wuce ɗakinsa. Hankalinsa ya kai ga wayoyinsa wanda ya basu suna caji. Ya ɗago yana dubawa sai ga miss call harfin 10. Shida ko na ƙanwarsa ne, yayin da ɗaya na Abba ne, sai kuma Daddy da ya kira su uku. Hankalinsa ya furja a ga na ƙanwarsa, yana shirin kira ya hangi saƙonta. Tun soma karantawarsa ransa ya mummunan ɓaci, jikinsa hawan rawa yake yi. Wake bi wani irin ɗan akuya ne? Me yasa baya shakar ɓata ran mutane? Yana da balayin Yasmin ta ɗaga tana kuka lokacin tana kwance a gadon mami mahaifiyar Kebi. Cikin kuka ta ce, "Yana kaga text ɗina? Yana ka ceci rayuwata, ba zan iya yin ta ba sai da Kabir, na shiga uku." Ya rintsa idanuwa yana jin baƙin ciki har ransa. Wace ce yarinyar? Shi ne kawai abin da ya nemi sani. Baby yake yawan ambato. Tuni idanun Haris suka buɗe. Baby? Akan ta Baby yake cin zarafin ƙanwarsa? Kawai sai kashe wayar tashi a fili ya furta. Na rantse da Allah Kabir, ba za ka taɓa auren Taslim ba. Da kai har ita zan nuna muku cewa ni Haris na isa. Afsace ya sa kai bai zarce ko ina ba sai ɗakin kakansa. Ya wurin yayin naki? Ai farko mun damu da rashin samun ki a waya. Wancan zuwan da suka yi na ƙarshe shine ce min kin koma makaranta da zama a Kano, kuma yana ki amfani da waya, shine dalilin da yasa ba ma ganin ki. Har ina ta faɗa ina cewa me zai sa a wannan zamanin a bar baligan mace ta bar gidan mahaifinta ta koma jami'a da zama. Haba Taslim, shi Khalid ɗin bai ga kuskuren haka ba? Ko da dai na yarda da tarbiyyar da kika samu a wurin Maryamu, amma hankali na bai kwanta ba Taslim, na fi so na ganki a ɗakin mijinki. Baby da ke sauraron dogon bayanin kakarta a gefe idanuwanta na kyan wannan 'yar budurwa mai matuƙar kama da ita. Tunaninta kuwa ya raja akan zuƙi ta mallan da yayanta Abdullahi Shararwa ya gaya musu. Kenan cewa tana makaranta, ikon Allah. Ta numfasa ta kauda maganar. A ko ina Allah ke tsare bayinsa inna, ku bar damuwa a kaina. Wace ce wannan duplicate ɗin nawa? Inna ta dubi yarinyar duk da bata gane turancin da baby ta yi ba, amma ta fahimci cewa bata gane ta ba. Lalle ma 'yar nan, ke da har ake kika yi na sutura a kawo kanwata ki tana jaririya? Aisha Humaira ce ba. Ta sunan mahaifiyar uwar taki. Lalle ba kyauta ba Taslim. Taslim idanuwan ta ya cika da kwalla, inna ta katse ta da cewa, a kusan sa'ani ne da takwararki. Ko wannan zuwan da suka yi ma na ƙarshe, kai ki so ki ga yadda Taslim ta ƙara girma, ta ƙara wayo, ta kusa kamo ta a tsayi. Wace ce mai sunana? A nan kuma ina tsayawa ta cak tana dubanta. Wannan karin mamakinta da shakku sun fi koyaushe, domin kuwa tun zuwan Taslim take lura da yadda ta canza gaba ɗaya. Ta san ta tana da yanga, tana da jan ajinta. Sai dai zuwa yanzu ta so mu zargin ko dai Taslim ba ta wani zumunci da yayin nata. Kin ga abin da yasa bana son makarantar kwana ko? Kada dai ki ce min bayan mu da kika daina zumunci da mu, yayin naki ma ba kiya zuwa mishi hutu kamar yadda ya faɗa ni. Na yi mamakin jin cewar kin manta da ɗiyarsa. Sai lokacin baby ta gano kuskurenta, ta wayance ta hanyar dariya, duk da har a lokacin tana fushi da yayin nata. Hakan bai sa ta ƙaryata shi ba. Kai ina karatu fa yayi zafi. Duka daga mun kai wata ba mu haɗu ba. Ina da matsalar yawan mantuwa. Ki ga liman ma da Allah neman maganin sa, inna ta ce. A sha, na ga alamun hakan kuwa. Tabbas dole ki nemi magani da ƙuruce ki da komai, wannan cuta ce babba gaskiya. Sai ki bar yin fitsari a inda kika yi wanka, domin shi ma yana kawo lalurar yawan mantuwa. Zan ko gaya malam ɗin.
Taslim ta janyo hannun Humaira wacce ta kammala cin tuwon dare. Ta rungume ta kafin ta sumbaci goshinta. Ni yayi ki ce kina so na? Humaira tana dariya ta ce, "Eh." Ta ƙara rungume ta tana ƙoƙarin danna hawayenta. Burin ta gari ya waye ta ce ga mahaifiyarta. Daren bata iya bacci ba sai kuka ta dinga yi ƙasa-ƙasa. Ta tuno da gurɓatacciyar rayuwar da ce a baya, sannan tana jin kunyar 'yan uwanta su samu labari. Bar san yayan nata yana mugun santa ba sai a lokacin, tunda har ya iya sanya wa 'yarsa sunanta. A yanzu kan ba ta da burin da ya wuce ta sanya yarinyar a idonta. Har zuwa lokacin bata kunna wayarta ba, domin ba ta son ta kunna wayarta ta amsa wayar mutanenta a gaban mutanen gida. Masaurare, duka-duka a nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.